KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallon mu, barkanmu da yau. Ga mu Allah ya kaddara mun kawo ziyarar mu a Sir Ahmadu Bello International Airport, birnin Kebbi, da ke nan Ambursa. Ku kasance tare da mu a Ƙauran Gwandu TV da ke nan birnin Kebbi. Ma'assalam. Barkanmu da sake saduwa da ku a Ƙauran Gwandu TV da ke nan birnin Kebbi. Allah mai kaddarowa ya kaddara cikin al'amuransa daga cikin shirye-shiryen da muke yadawa. Yau gashi mun yi tattaki zuwa Sir Ahmadu Bello International Airport, birnin Kebbi, da ke nan a Ambursa. Kamar da yadda kuka gani, mun zagaya wurare daban-daban. Yau gashi Allah ya kaddara mun sake zagaya mun zo sashen fire service, wato sashen ɓangare na agajin gaggawa. Kamar da yadda kuka gani, ga mu cikin Sir Ahmadu Bello International Airport. Za mu ɗan ji daga bakin ma'aikatan wurin mu ga wani irin ci gaba aka samu ta sashen wannan gwamna namu mai albarka. Mai gida, barka dai, zai ka gaya masu kallon mu sunanka ko?
To, assalamu alaikum. Sunana Zubairu Adamu.
Zubairu Adamu, alamu sun nuna kai ne kamar OC a nan, wanda kakan ɗan kula da mafi yawancin ayyukan da ake yi ta nan. Shin wani irin ci gaba kuka samu a wannan gwamna namu mai albarka?
To, a ƙashin gaskiya an samu ci gaba sosai mai kuma amfani, wanda yake abubuwan da ke gudana yanzu a airport ɗin ga gaskiya akwai nasara ciki. Kaman in za ka duba bayanmu, akwai motoci da kake hangawa nan wurin.
Ga su nan na gani ko sosai.
To, waɗannan motocin a da ba duka suke aiki ba, amma halin da ake ciki yanzu duka kowace mota wajen nan muna aiki da ita. Kuma duk da ake son su ba da ruwa wajen aiki da wani chemical da muke cewa foam, wanda ake amfani da shi wurin kashe wutan jirgi da sauran wasu wutan da ke kama da chemical. To, alhamdulillahi mun same su yanzu successfully kuma enough.
To, masha Allahu, Zubairu ko?
Na'am, Zubairu.
Malam Zubairu, ka kawo mana ci gaba da kuka samu na ɓangaren motocin nan. Shin yanzu akwai wani abu wanda kuke buƙatar mai girma gwamna ya ƙara tallafa muku da shi, ko kuma dai komai kun samu yanzu?
Eh, to gaskiya gwargwado ka san duk abin da ake buƙata a wannan gwamnati, wanga iska da take buga, insha Allah akwai ganin alama haske ciki.
Masha Allah.
Don a taƙaice ma ɗan albashin da ake baku da, kaga yanzu an samu sauyi.
Gaskiya ne.
Tun da aka samu sauyi wurin albashi kuma muna fata Allah shi ƙara muna wannan sauyin da aka samu. Muna fata Allah shi ƙara muna wannan sauyin da aka samu.
To Malam Zubairu, masha Allah, mun gode. To wani irin kamar addu'a za ka yi mai girma gwamna? Saboda abin da yake faruwa shine ma'aikatarka inda kake aiki ka samu ci gaba, albashin ka ya samu ci gaba. Ai yana da kyau a ce ka yi wa mutum addu'a Allah ya ƙara mai wani abu dai makamancin wannan.
To gaskiya addu'an da za mu mai girma gwamna tana da yawa.
Gaskiya ne.
Kamar yadda muka ga mai girma gwamna ƙoƙarin gyaran jihar Kebbi. To muna fatan Allah ya sa mu ji an ce shi na ƙoƙarin gyaran Najeriya. Ya zama shugaban ƙasa. Fatan da muke mai girma gwamna kenan.
To kamar dai yadda kuka gani a masu kallon mu, muna nan tare da ma'aikatan fire service da ke nan Sir Ahmadu Bello International Airport na birnin Kebbi. A masu kallon mu a Ƙauran Gwandu TV da ke nan birnin Kebbi, insha Allahu za mu yi tattaki zuwa gaba ku ƙara ganin irin ayyukan da mai girma gwamna yake yi a cikin wannan jiha tamu da yardar Ubangiji. Muna godiya ƙwarai, Malam Zubairu.
To mun gode, mun gode ƙwarai.
Birnin Kebbi.
That's Kebbi, Abuja.
We are International Airport today, and we want to show what our hero governor did in this international airport. I'm talking to
Daniel Dele.
Mr. Daniel Dele.
Yeah.
Today we are here, okay?
You know, any airport that, like this airport now is under state. Shebi you know?
Yeah.
So, any airport that dem build in any state, no aviation fuel, there's error. You will say that no matter how the flight, they will not even like to be coming to the airport because no aviation fuel. That is what brought this idea, aviation fuel.
Oh, this place?
Yes, this aviation fuel. You can see the tank, tank 1, tank 2, tank 3. Even the bowser, this is what we call bowser.
Okay, this is bowser.
You know, you people call it truck, but we call it bowser.
Okay.
This is what is dispensing the fuel from this to the aircraft. This one is 60,000 liters.
60,000 liters.
Yes. You know that, like this bowser now, All this Haji time that we are having big, big aircraft, you can go once and fill up the aircraft once and come back to your depot.
All right.
That is why we have this big bowser.
All right, Mr. Danny, can we, so that we see these three tanks, how you can manage it, and how did the work here be always?
Yeah.
How you understand what I'm talking about?
Yeah. You know, the only time that we are having some challenges is Haji time because, you know, a lot of people come to the airports to travel international.
Of course.
So, you know, at time when we are using the machine, maybe we just break down. I'm engineer too. I can fuel aircraft. I'm so engineer, maintenance. You understand? Because you need to know all these things in case you are fueling your truck breakdown. It's machine, it can break down. So at least you can do one or two things to fill up the aircraft and take off before you call. So that's it. We are still managing it. We try. We have our standby gen, and then we have our solar light. If we want to load, if any aircraft come for any emergency, we are on standby.
So you mean that you get this by this Kauran Gwandu governor period?
Yes.
Is that you get it before or you just get it now?
No, it's the governor, to be sincere. He really Try.
Kauran Gwandu.
Yes, he really try for this. Kebbi State have aviation fuel in Kebbi State to show that Kebbi State Airport is going to standard. You understand what I'm saying?
Understand, yes.
So that's it. For this, though, to be sincere with you, the governor try. 100%. It's aviation fuel.
So that's Of course. That's the reason why we came here talk so that maybe people that they can understand what this governor did in this international airport, so that you know this place is safety place and it's the place that you people are always trying to get it in this international airport. So thank you, sir. Thank you. Thank you very much.
All right.
Okay, this is discharging load.
No, this is our loading point.
Okay, this one.
If you want to load to this truck.
This the truck.
Yes. This is our discharging point. Yes, so everything is Everything is okay.
So about the car. Okay. That's good.
Everything is okay.
That's what
You can see our, at least we have 2 meter here. This discharging meter. This is loading meter. This is the filter. You know that as the fuel is coming from the truck, it must pass through filter. We have two filter here. As you are seeing this thing, it's not just stand. Call it cholesterol, but you don't understand. So we have water separator that if there's any little water inside the product, this is where we filter it before we go to the tank. So that's it.
A jama'a masu kallon mu a Kauran Gwandu TV da ke nan birnin Kebbi, kun dai ga yadda tattauna mu ta kasance tare da ma'aikatan wannan filin jirgi. Mun zazzagaya wurare da dama, alhamdulillahi, kamar yadda kuka gani. Gaskiyar magana, gwamna ya kawo ƙoƙari, sai dai mu ce masha Allah. Daga nan muka kawo ƙarshen shirye-shiryenmu da muka zo yi a nan International Airport da ke nan birnin Kebbi. Ku kasance tare da mu a Kauran Gwandu TV, kuna tare da ni Bello A Dalijan. Ma'asalam.
KGTV, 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 Kauran Gwandu Television.